Da mu za a kai gaci. In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaƙi zaluncin. Abin da ke ga maka ba fa da baki bane. Za ka ga yaƙin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa.
Kai Isa, ina batun ikirarin da aka yi muku? Kun tara jama'a kun ce an muku ikirari ne, an tilasta ku. To yanzu kai abin da aka tilasta ka dan an hana ka ba hutu bane gare ka? To da mun gaya muku, sai Allah ya tona asirin ku, sai mutane sun gane mugayen mushrikai ne ku.
Ba maganan mara wa Profeso baya ba, magana ce ta gaskiya akan hayaniya da harigidon da wannan matashi yake yi. Na farko za ku ji ya ce ba kun ce ikrahi ba, to yaya za a yi a ce an hana ku abin da kuke yin shi a babi na ikrahi, kuma a ce kun zo kuna ƙorafi? ‘Yan uwa, idan kuka ji ya ce wannan ikrahi, yana nufin a wato ainihin babi na tilastawa muke yin wannan dimokuraɗiyya. Da mu warware maganarsa da jahilcinsa domin al'umma su gane shi. Din in yau ya yi wa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, gobe ma zai yi ma waninsa. Saboda haka maganin ikrahi, magana ake akan mulkin dimokuraɗiyya. Isa Ali Ibrahim Pantami, ina tsammanin tun kan a haife shi ake dimokuraɗiyya a wannan ƙasa, kuma bayi da ƙarfi da iko da fawan da zai kau da ita gaba ɗaya daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Saboda haka ya ɗauki hanyar shiga cikin wannan dimokuraɗiyya domin ganin ya rage raɗaɗinta, ya wato ainihin kawo sauyi a cikinta ta yanda za a yi wato ainihin a ci ƙarfinta har Allah ya sa a kau da ita. Ko da ba haka ba ne manufansa, wannan ita ce manufa da ake buƙata ga dukkanin musulmin da ya samu dama a wannan ɓangare. Mu ci gaba da sauraron bayanan wannan ruɗaɗɗen matashi.
Sannan Isa, tsakanin da Allah Isa, baka ji kunya ba? Duk abin da aka yi a mulkin Buhari baka yaƙa ba? Ba zalunci aka yi a mulkin Buhari ba? Aka dinga sace jama'a, aka sace mutane a jirgin ƙasa, san duk wanda ya shigo shinkafa a kama shi a kashe shi. Wannan ba zalunci ba ne?
Duk da bana tare da wannan matashi, amma a ko'ina ina tare da gaskiya. Wannan ƙalubale da ya tura wa Profeso cewa a lokacin mulkin Buhari ba a zalunci ne, kai wannan mulki da muke cikinta ba a zalunci ne, me yasa ba a taɓa jin muryan shi akan zaluncin da ake yi ba? Kuma akwai tsohon karatunsa da yake cewa Allah ya karɓi ransa idan har za a yi zalunci shi Pantamin bai fito ya ce an yi zalunci ba, ya gwammaci Allah ya karɓi rayuwansa. Amma gashi ana zalunci bai taɓa magana ba, amma yanzu da yake zaluncin a kansa ne, an hana shi tikiti ko kuma ba an hana shi tikiti ba, an wato ainihin tsaida wani an ajiye shi a gefe, an kwalfe kafan shi kamar yadda matasa suke faɗa a social media. Wannan magana da ya faɗa gaskiya ne, domin ita gaskiya ko a bakin shaiɗan ta fito akan tabbatar da ita. Mu ci gaba da sauraron bayanansa.
Sannan Tinubu daga zuwa ya ce subsidy, wannan ba zalunci ba ne? Kuma a yau shekara nawa aka kashe mutane, nawa aka kashe a wannan shekara, mutane nawa aka kama a wannan shekara? Muka ji kai shiru ba kai magana ba. Wannan ba zalunci ba ne? Haba Isa, haba Isa, yanzu an hana ka duniyanka, an hana ka duniyanka, za ka fito ka ce mutane za ka yaƙi zalunci wanda ba taɓa yi ba. Haba mu, haba Isa, haba Isa.
Duk waɗannan bayanan da matashin nan ya yi gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Sai yanzu ka yi ƙoƙari ko kuma kake ƙoƙarin yaƙan dukkan zaluncin da ba a taɓa yaƙar zalunci irin wannan yaƙar zalunci ba. Allah ya shiryar da mu. Mu ci gaba da sauraron bayanansa, maganan da zai yi akan Gombawa.
To sai ku mutanen Gombe, yana da 'ya'ya, ku bar shi ya shirya 'ya'yansa su yaƙi zaluncin, amma ku da kusa 'ya'yanku a cikin wannan son zuciyan wannan Isa. Haba Isa, wallahi tallahi ka ji kunya, kuma ka nuna mutane kai mutumin banza, mutumin wofi ne, dan duniya ka.
Yana daga cikin wawanci da shashancin wannan matashi shine duk lokacin da zai yi raddi sai ya yi zagi ko cin mutunci ga wanda zai yi raddi gare shi. Wannan maganganun da ya yi ba su da kai, ba su da makama, zagi ne, cin mutunci ne. Amma magana da ya za mu tsinkaya a cikin wannan kalmomi nashi na ƙarshe shine cewa da ya yi, ku mutanen Gombe sai ku bari 'ya'yanku su fito su taya shi wannan yaƙin. Bi ma'ana, ku da kuke sakan 'ya'yanku kamar dabbobi suna banga da hayaniya da bankauran siyasa, duk da idan za mu yi ma wannan bawan Allah adalci, tafiyan siyasansa matasa 'yan social media da suke nuna goya masa baya yawancinsu masu abin yi ne, ba masu bangan siyasa ba. Amma kamar yadda ɗaya daga cikin malamai matasa masu karantarwa, Malam Jamilu Aliyu Yadiri, ya ba shi shawari akan irin salo da tsari da waɗannan 'yan siyasa suke tafiya a kai, tare da 'yan shaye-shaye, tare da bugaggu, tare da 'yan kiɗe-kiɗe, tare da 'yan rawe-rawe da sauran 'yan bangan siyasa da 'yan bankauren siyasa, kada ya fito da irin wannan siyasa ko kuma ya yi irin wannan siyasa, ya zamto nashi akwai tsafta.
Zama masu bin shi, masu tafiya da shi, masu mara masa baya, mutane ne ma'abota hankali waɗanda suka san ina aka dosa, ina za a je, ba irin 'yan wato ainihin banga da hayaniyan siyasa ba. Wannan magana da ya cewa ya bari su bari shi da 'ya'yansa su fito su yi, tabbas akwai matasan da uba suka ɗauke shi, 'ya'ya ya ɗauke su, kuma muna ganin su a social media, tsari da yanayin tafiyarsu a siyasance abu ne abin sha'awa ƙwarai da gaske. Amma mun ga wasu bidiyo da waɗannan irin waɗannan yara 'yan bangan siyasa da sauransu suna biye da malamin, wanda shi ya jawo har Malam Jamil ya bashi wannan shawari. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa ya ɗauki wannan shawari, kada waɗannan hayaniya da harigido, duk da shi yaƙar da ya ce zai yi yaƙa ce ta ƙa'ida, ta wato ainihin a dimokuraɗiyance da ilimi zai yaƙa, ba wai da hayaniya ko da takobi ko da wani abin da ya kama da haka ba. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya, ya tabbatar wa Gombe da Bauchi da Kano da Adamawa da Yola da sauran Kebbi da sauran Katsina, Sokoto, dukkan garuruwan Najeriya ma, Allah ya tabbatar musu da jagorori waɗanda suka fi alkhairi a gare su. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.